Sunana Rabiu daga ƙaramar hukumar Rogo. Gaskiya abin da ya babu daɗi, kamar yadda muke a ƙaramar hukumar Rogo muna da gidajen mai guda huɗu zuwa biyar. A ce yau a ƙaramar hukumar Rogo sai gidan mai guda ɗaya ne za su ke ansa tsofaffin kuɗi a yanzu. Ba a halin da ake ciki na yanzu an daina ansa tsofaffin kuɗi sai dai sababbin kuɗi. Sannan kuma ga layi yayi yawa da sauransu, ana shan wahala wajen samun man nan a gidan mai. Wannan abu gaskiya Allah ya sauƙaƙa mana shi. A matsayina na mai tuƙin a daidaita sahu, muna jan hankalin gwamnati da ta duba wannan al'amari da ake ciki a rayuwa. Gabaki ɗaya halin rayuwa yanzu yayi wuya. Ina ban samu sayan man ba, dan nayi awa ma tafi uku a gidan man nan, gashi har yanzu ban samu man ba. Akwai shaguna da yawa ma kamar su provision da sauransu haka dai, sana'o'i duk ba sa ansa tsofaffin kuɗi. Dan mu ma a halin yanzu masu adaidaita sahun ma ba mu ansa tsofaffin kuɗi tunda abin ya zama.
Sunana Basiru da ƙaramar hukumar Rogo. Ni ma dai har yanzu ban samu ba. Gaskiya na daɗe dai ina bin layi dai, amma dai har yanzu ba labari, ban samu mai ba. Mai gashi yayi wuya gaskiya, ana ta dai ƙoƙarin a samu mai dai ba a samu ba. Dan gidajen mai an rufe, gidan mai ɗaya ne ma ake ba mu mai. To kowa yana ta ƙoƙuwa zuwa, shi isa aka yi layi da yawa. Kowa yana ta ƙoƙuwar da ya samu mai. To kuma gashi har yanzu babu alamun ana ta samun mai. Sa suke yi gaskiya ba za su anshi tsofaffin kuɗi ba saboda kada a basu da yi. Barin ma gidaje, duk wasu gidaje na mutane suna cewa su ba za su anshi tsofaffin kuɗi ba saboda kada a basu da shi. Mata gaba ɗaya sun rikice, kowa sai ya dinga shi ba zai anshi tsofaffin kuɗi ba.